Yaron da ya tarbi motar sojoji, wai an ba shi gwarzon shekara, har da ba shi kyautar kuɗi. Kenan ana so gobe wani baya zo ya tarbi motar sojoji ko? To in wannan ya tarba ya sha, wani ya tarba kila har bai shi za a yi. To kai da ka bajintar da wannan, kai fa ka halaka wancan. Yanzu daidai ne mu koya ba 'ya'yanmu cewa su tarbi sojoji masu makami? In ba in shi a buƙatar duniya mai hankalin da zai haka, ko su hankali ne ya bai shi su? Gaskiyar magana. Sannan kaga an zo an kakkara an ba mace microphone: "Shugaba Tinubu, Allah ya isa muna gare ka, Allah ya ɗebe ma kaza, Allah ya yi ma kaza, Allah ya yi ma kaza." Duk wannan ya sa wa karantarwa musulunci. Da ta Allah muna roƙon ka shirya mana shugaba Tinubu, Allah ka tausasa zuciyar shugaba Tinubu gare mu, Allah ka karkato da shi ga al'amarin mu, Allah ka jaye shi daga duk abin da zai cutar mu, Allah ka bashi iko. Akwai mai ganin laifinta? To amma tsinuwa da ɗiba albarka har da taɓa uwaye, wannan duk ba tarbiyyar musulunci ba ce, tarbiyyar musulunci ba ce. Za ka ce dimokuraɗiyya ta ba da yancin zanga-zanga, mu ce akwai matsala, ta lalata mutane kafin ta ba da yancin. Za ka yi an ka fito zanga-zangar ba ta lumana za a yi ba yadda za a yi a yanayin dimokuraɗiyya irin ta Afirka, ga danniya, ga zalunci, mutane cikin wahala, ga jahilci, ga tsananin talauci, sannan ka keta doka ka ce su hito dubun dubata, muka ce ba za a keta ba, zai yi ba. Shi sa ai aka yi ta cewa kar ku yi, kar ku yi, saboda hangen abin da za ta jawo. Kuma wannan hangen shi yasa manzo Allah sai ce fasbiru. Ai manzo Allah ya faɗa mana duk zaluncin da ake, manzo Allah ya ba mu labarin. Amma me umarni ne bayar? Ce fasbiru. Amma kaga dole suka ce ai yanzu ina suke? Ai sun lahi, saboda sun fahimci ashe abin nan da ake faɗa mana dai gaskiya ne. To wallahi babu ɗan zanga-zanga kirki da yake wanga ba. Dama an gaya maka ko ka zo da na kirki, akwai da ba na kirki ne. Kuka ce a ba haka ne ba. To abin haushi shine mafi yawan masu zuga fa ba ƙasar nan suke Allah ba su cikin Najeriya. Wani yana Ingila, wani yana China, wani yana Moscow, wani yana kaza. Na san wani ma mai tsananin zuga, yau goshin magariba na ke gane wai ashe ma yana Cairo, yana ta zuga. Shi ya tsara jiha kaza, in an fito ta hanya kaza a toshe kaza, wai ashe yana kwanci Cairo cikin hotel. Haba jama'a, wannan irin zalunci ne wannan. Ka ingiza mutane ga abin da zai kawo musu matsala. A yanzu dai an ci babban nasara don al'ummar talaka Najeriya sun gano yancinsu. Shi a nasara? Na ina? Sai mun kawar da zalunci. Ta yi akwai hanyoyin kawar da zalunci wanda shari'a ta yi tanadi. Mala ci gaba da bayani yadda ake ma shugaba nasiha, ya ce wa tanbihum ala ma ghafalu anhu, abin da hankalin su ya ɗauku da gare shi to a lurar da su. Wa kutima anhum min umuril muslimi, abin da ka ɓoye musu da lamarin musulmi kai ka je ka faɗa musu. Wato ba ka gane shugabanni suna cikin keji sai kana kusanta su. In ka zo yanzu misali kana so ka yi ma shugaba Tinubu nasiha, Allah ya taimake ka, halin da ƙasar da take cikin abu biyu suka jawo shi. Abu na farko shine wato janye tallafin da aka yi ko kuma rage shi. Don hakika ba fa janye shi aka yi duka, ragewa ne aka yi, har yanzu akwai tallafi amma ya ragu, don haka mun azabtu. To da za a mai da shi. Na biyu, Allah ya taimake ka, darajar kuɗin nan namu ya kamata fa kuɗin. To an ka zo kafin ka fara jawabi, abin da zai fara maka shimfiɗa da shi, ka gani Allah ya taimake ni tun da na hau gwamnati kawai sai da cire sosai. Da yanzu tun wata 3 na farko asirin mu ya tono, don ko albashi ba mu yi. Amma yanzu da muka cire subsidy, kaga mun ba gwamnoni kuɗi kaza, mun yi kaza, ga hita ma yanzu dam na wuri kaza, hanya ta wuri, kaga duk ya sare maka goyi, duk Amurka suka faɗa mai. Saboda shi ba cikin al'umma yake ba, wahalhalu da yake sha shi bai san da su, bai jin su yadda kake jin su. To shi yasa duk wanda kai ya isa ga shugaba, to wajibin sa ne faɗa masa gaskiya. Amma kuma ba ce an kai duk ka je ka faɗa masa to ka zo ka yi ɓaɓatu ka hannun bari ka ta faɗa ma duniya kana takama kana kuri da wannan. Akwai abin da dole ne a faɗi, amma ba kowane lokaci ne ba, kuma kowace magana take faɗuwa. Da yake gali kaga yanzu misali haɗuwar malamai da shugaban ƙasa daiman close ne, yawa yan jarida ya kasu da hotunan farko sai su fita. To daga nan sai su riƙa hasashe su sharɓo magana, su yi mata abin da bokaye kai, su ƙara mata 99 sai su watsa. Wallahi haka suke yi.
Duk wanda ya fito zai faɗi kawai kanun labarai ne saboda su ka faɗuwa. Amma details yadda aka yi da sa'in da aka yi da ja'in da aka yi da sauri da zafi da sauransu, ba za ka zo ka duk sai ka zube shi gaban, babu ma buƙata haka nan tsakani da Allah. Amma akwai waɗanda daman sun ɗauka kansu sai sun zubar da ƙimar malamai don suna ganin me sun shiga gabansu. Mu ya kamata mu jagoranci da mu ne masana, amma malaman nan duk sun zo sun shiga gaban kuwa. To saboda haka sai su yi ta ƙoƙarin sai an zubar da ƙimar su. Duk da aka rasa malamai da jagoranci, tafiya lalacewa za ta yi, don suke riƙe da fitilar annabta. Mutum yana so ko baya so. Kuma shi yasa za ka ga Allah ya yi malamai tanadin da kowa bai da shi. Yanzu da a ce shugaban ƙasa duk sati zai yi jawabi, don Allah mutum nawa zai saurari shi a rediyo? Tsakaninku da Allah. To a faɗa mana satin da ba a zuwa a zauna gaban mu huɗu ba. Kuma Allah ya tsara za a ba mu attention ɗin da babu shugaban ƙasar da aka bashi. Tsakaninka da Allah, in Tinubu zai yi jawabi sai kai alwala. To ni ne hawan bari fa. Ba ka zuwa sai kai alwala. Ka fuskanci alƙibla. Kai zama na natsuwa. Babu taɓa waya. Babu hira da na kusa. Babu amsa text. Babu tashi kai wani abu ka dawo. In dai ba ciki ya lalace gurɓace ba. Ko shi kai gaggawa kar ta kubce ba don kar ka rasa lada. Kai tsit ina faɗi baka ci akala. Ashe Allah ya mana wannan tanadin. Don me? Don martabar da yake so ya ba wannan aikin na malamai. Saboda su karɓi jagoranci. Ka duk da an gaje mutum kusa da kayan ka taɓa shi, ka ƙyale shi. Kar ka ce mai bari. In wani ya yi tsuwa ko na abu, kar ka ce masa ƙara saboda son ka natsu. Duk duniya akwai taron da haka. To Ubangiji dai mana wannan tanadi ya san abin da yake so mu yi. Shi yasa mu yake wajibi mu mutunta waɗannan mimbarai ɗin. Wakiltar manzo Allah nasa. Ka kawo kai kuma ka buge da son zuciya da bayyana ra'ayinka da siyasarka ko ɗaukaka kanka. Da yawa akwai masu ɗaukaka kansu ta hanyar kushe ma wasu. Don me wane je kaza? Don me wane ya samu matsayi kaza? Ne ya kamata ya samu shi? Don sai zai ta kushewa don me? Don a ce ai shi an na Allah. Malamai kun ba mu kunya. Malami kake faɗi haka don wai ya ce na Allah sun kare shi an na Allah. To shi sa ga komai ikhlasi shi a gaba. Malam ya ci gaba da bayanin yadda ake yi wa shugabanni nasiha. Ya ce wa tarkul khuruj alaihim, da barin fito na fito da su. Ba a fito na fito da shugaba. Wannan suna ta ba shine zanga-zanga ba, shine me? Akwai da yake gaba da zanga-zanga. Da ka wuce protest ya zama sai ya zama me? Riot. A ba ta'addanci ba ne, akwai kalmar da ta yi daidai da shi. Tawaye, to tawaye. Shugaba ka ce wallahi sai mun cire shi. A musulunci babu wannan. Haƙuri ake da shi saboda ba a cire shi sai an zubar da jini. Ita ko shari'a ba ta son zubar da jini. Wani ce ai da ba ana nana ta zubar da jini, ai ba da hannunka ba ciki. Ko da hannunka. Yanzu abin da ake a dazuzzuka da kan manyan tituna, Allah na kama mu da laifin shi. To amma in mu muka jawo fa, to kaga mu doka tana aiki kanmu. Ko da ta kasa aiki kan waɗancan don ta'addanci su, amma Allah na da yadda zai kama su. To shine to wa tarkul khuruj alaihim, da bari fito na fito da su, wa tadribin nasi, da rashin wato ingiza musu mutane. Abinda tadribun nasi abin da ke nufi a nan, ka sa mutane su kyamaci shugaba. Wa ifsadi qulubihim alaihim, da ɓata zukatan mutane akan su. Kullum kai ta kawo aibin shugaba don a ƙi shi. Son shugaba na cikin abin da ke kawo zaman lafiya da neman rayuwa. Khairu a'immatikum alladhina tuhibbuna wa yuhibbuna. Mafi alherin shugabannin ku suna kuna son su suna son. Wannan ni'ima ce babba. To in kai ta sa sai dai an kyamaci shugaba, sai an karya doka, sai an gwadi mulki bai da ƙarfi bai da iko. Yanzu ji yaron da ya tarbi motar sojoji, wai an ba shi gwarzon shekara, har da ba shi kyautar kuɗi. Kenan ana so gobe wani baya zo ya tarbi motar sojoji ko? To in wannan ya tarba ya sha, wani ya tarba kila har bai shi za a yi. To kai da ka bajintar da wannan, kai fa ka halaka wancan. Yanzu daidai ne mu koya ba 'ya'yanmu cewa su tarbi sojoji masu makami? In ba in shi ba ka tashi duniya mai hankali da zai haka, ko su hankali ne ya bai su. Gaskiyar magana, Sannan kaga an zo an karkara an ba mace microphone: "Shugaba Tinubu, Allah ya isa muna gare ka, Allah ya ɗebe ma kaza, Allah ya yi ma kaza, Allah ya yi ma kaza." Duk wannan ya sa wa karanta wa musulunci. Da ta Allah muna roƙon ka shirya mana shugaba Tinubu, Allah ka tausasa zuciyar shugaba Tinubu gare mu, Allah ka karkato da shi ga al'amarin mu, Allah ka jaye shi daga duk abin da zai cutar mu, Allah ka bashi iko. Akwai mai ganin laifinta. To amma tsinuwa da ɗiba albarka har da taɓa uwaye, wannan duk ba tarbiyyar musulunci ba ce, tarbiyyar musulunci ba ce. Wa nusu li'amatil muslimin, ita ko ne suka yadda karatu ke zuwa kamar an tsara shi. Littafi da yau darasi na 40 muke, amma ga shi yana magana daidai da abin da muke cikin lokaci. Wani yanzu ya aka yanke wannan karatu aka so ne ce ga Malam Basir yana magana kan me littafi ne kawo ba ni ne, kamar watan ga an wallafa shi, kuma hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fasara ce kawai ke. Wa nusu li'abatil muslimin, abin da ake nufi da nasiha ga gama garin musulmi, irshaduhum ila masalihihim, kullum ka aza su ga abin da alheri gare su. Duk da hanya wani ya tambaye ka, in baka sani ba kar ka batar da shi, kar ka riƙa kwatance yan Sudan. Dan Sudan abin koya ne ka tambaye shi ya ce bai sani baka da ka tambaye shi ce ruhina tawali ba dan lufa yamin ita da sai ka kai can nesa, to za ka wata hanya dama sai ya halaka ka, ya gama da kai. Kuma can ma ya ka tambaye wani gaba zai ƙara ƙara ko ya dawo da kai nan ba. To kullum ka lura da mutane ga abin da shi alheri gare su. Wa ma'unatuhum fi amri dinihim wa dunyahum, ka taimake su ga al'amarin addinin su da al'amarin duniyar su, bil qawli wal fi'li, ta hanyar magana da ta hanyar aiki. Wa tanbihu ghafilihim, wanda ya rafkana cikin su kai mai wa'azi. Wa tafsiru jahilihim, wanda bai sani ba ka gwada. Wa rifdu muhtajihim, wannan mabukacin su ka jawo shi ka kyautata ne ka bashi. Wa satru auratihim, wanda yayi abu na aibi ka ɓoye ba mutane, kar ka bari su. Wa daqul madarri anhum, ka tunkuɗe musu cuta. Wa jalbil manafi ilayhim, duk abin da amfani ko ka jawo musu shi in kana tare da su. To wannan shine mai siya ga kama garin musulmi. Jama'a, mu auna kanu mu. An-nasihatu lillahi, alhamdulillah, duk Ahlus sunna yana ganin dai nasiha ga Allah babu ne, bai zuwa wurin boka, bai dogara ga wani ba Allah ba, ko ba haka ba? To an-nasihatu li kitabihi, ya muke da Qur'ani ta fuskar karatu, ta fuskar tafsiri, ta fuskar aiki da karatu? Wali rasulihi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya muke nasiha gare shi? Muna ɗaukar sunnarsa da kyau, muna girmama ta, muna darajanta ta, muna watsa ta, muna kankamewa gare ta, muna taimakonta, muna kariyarta? Sannan shugabannin musulmi, ya kake jin su, musamman in baka zaɓe shi ba? In ka san su da cikin babban matsalar da aka samu, duk waɗanda ba su zaɓi APC ba yanzu sun dawo Muslim Muslim ticket suke zagi. Kuma ni na ganin wannan wauta ce jama'a. Inda ka ce Tinubu, mai sunan shi? Tinubu Shatima. To ai ba da shi aka yi kamfe. Eh, da aka yi kamfe ana so a jawo hankali ne cewa ga ƴan uwanka an kyautata musu su musulmi, ko? Amma yanzu da ba su yi daidai ba, Kashim Shettima ne da Bola Tinubu. Ba musulunci ba ne. Abinda aka zatan musu na alheri in ba a gan shi ba, to sai a zare musulunci a kiɗi, ko ba haka ba? Kamar yadda Alhassan mawaƙin manzo Hassan ibn Thabit yake cewa uhjuhum ruhul qudus ma'ak, tawakai musu zambo, ka zage su da waƙa yadda suke zagi na, Jibrilu zai taimake ka, waƙa ka za ta yi daidai. Sai wanda ka ce to amma kuma ya za ka yi ka zage su, gani ga asalin mu guda, tun da za a zagi mutum sai an taɓa asalinsa. Sai ce na rantse da wanda ran naki ga hannunsa, zan cire ka daga cikin su yadda ake cire gashi daga cikin gari. In ka cire gashi daga cikin gari, kana ganin kowan gari za ka sai ce wallahi kai ka ɗan gidan ƙwarai kake, amma yalo bai halin ruwa ba. Kaga ya tsarkake gidan amma ya fidda kai cikin hikima sai ya musu. To ai kamata mu tsantsane musulunci kan mu zaɓi, ko ba ka ba? Don ko gobe mun bar ma kan mu safa ta an kawo wani ɗan uwanmu, mu ɗauki ɗan uwanmu ne. To ɗan uwanmu ne za mu kyautata masa, to ya zama daidai. Duk banda wannan fa jama'a, ku fasan da wata haƙiƙa ba, shugabancin na matsala da kai.
Wannan kujerar da ka gane ta, ta shugaban ƙasa, ta gwamna, ta mataimaki, wallahi matsala gare ta. Kai ɗin duk babatun ka ana kai ka tsona shi mun za ka yi. Sai ka ga abin da ya ƙarfin ka. So, mu yi ta kyautata zato, mu yi ta addu'a, mu yi ta fata ne. To ka ji abin da 'yan boko a ƙida ba su mu faɗi. To ba haka ba? Eh, ai an saye su. Miliyan 10 ce, ni yanzu in miliyan 10 ta yanzu na isa rabe ta ko? Ya kamata in dakata sai an koma ya wata. In dai miliyan 16 ta, to ni ina jin ba ta yi min kwana 16. Bakar agaji tana yi? Ba ta yi min su. Allah kai mana mafa. Muna son lokacin shiga sabon fasali? To kai ka saba nuna min lokaci. Daɗi daɗi karatu ya ma? Ni ban lura ba. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya amintar da mu, Allah ya kare ƙasar mu daga fitincinu. Wallahi muna fuskantar abubuwa da yawa. Ga ƙiya ta cikin gida wadda da gangan muka haddasa ta da kanmu, ga ƙiya ta waje wadda ake ta rurawa. Mai ta roƙon Allah ya kare mana ƙasa, ya amintar da mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.